ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na auratayya, inda muke kawo bayani akan haƙoƙin zamantakewa tsakanin iyali domin samun aure mai inganci da kuma kawo sauƙi akan matsaloli da suke damun ma'aurata waɗanda suke kawo aure cikas, ko dai a rasa jin daɗinsa, ko kuma wasu lokutan ma auren ya kai ga mutuwa. Muna fata wannan shiri da muke gabatarwa zai taimaka wajen kawo sauƙi akan matsalolin da suke faruwa tsakanin ma'aurata. Muna bayani akan wasu haƙoƙi guda 60 ko wasu shawarwari guda 60 da ake ba namiji yadda zai ƙara inganta gidansa, kafin mu zo kuma ɓangaren ita mace. Za mu tashi darasi na 17. Mace tana son namiji ya dinga damuwa da ita. Ma'ana ka dinga nuna mace damuwa a kowane lokaci, ka nuna ka damu da ita dai kana son ta, kuma abin farin cikinta abin farin cikinka ne, abin damuwarta abin damuwarka ne. Sannan ka ganta cikin larura ko cikin ɓacin rai ko damuwa, ka nuna kai ma wannan abin ya dame ka, kuma ka taimaka mata in ta shiga wani yanayi wajen shawo kan matsalar da take ciki. Kamar yadda muka gani a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamantakewarsa da iyalinsa, yana yin mu'amala da su irin wannan mu'amalar. Lokacin da Nana Aisha ta ce kaina na ciwo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ma kaina yana ciwo. Wato dan ta ji daɗin cewa abin da yake damunta yana damunsa. Sannan 14, ya sakar mata fuska kuma ya mata murmushi. Almurmushi sadaka ne, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya tabassumu khafi wajen hakika sadaka. Idan mutum yana shawa matarsa kunu, yana ɓata mata rai, yana haɗa mata gira, yana murza mata gashin baki, zai dinga tsorata ta, yana firgita ta, wanda zai sa ba za ta iya gaya masa damuwarta ko baƙin cikinta ko tashin hankalin da take ciki ba, saboda bata samu fuska ba. Ko dai ta samu ƙofa, ta samu basti, ta fita waje tana hira da wani, ko tana gaya wani damuwarta, ko ta shiga ƙawaye, ko ta shiga social media ta nemi wasu waɗanda ku auren watakila su ba su ba, ko kuma sun yi sun kashe nasu, ta dinga cewa su ba ta shawara, wanda ƙarshe kuma za a ba da gurguwar shawara wanda za ta iya gurgunta auren baki ɗaya. Don haka miji ya zama cewa ya mai da matarsa ƙawarsa, abokiyarsa, abokin zamansa. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ta'ala ce na sanya soyayya da kuma tausayi a tsakaninku. Wani guri ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su matanku tufafinku ne, kuma tufafinsu ne. To kaga dole a fahimci juna. Sannan abu na 15, ya gaya mata kalmomi masu daɗi na yabo. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam aka tambaye shi wa ka fi so, ya ce Aisha. A cikin maza fa ya ce babanta. Wato wannan kenan wanda ba sa cikin danginka ko ba sa cikin iyalanka na jini, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan amsa. To kun ga ashe gayawa mace kana santa ko kana yabawa ko kana ganin kirkinta ko kana ganin kimarta, ko ta kwalliya a ce ta yi kyau, ko ta girki a ce ya yi daɗi, ko ta tsafta a sa mata albarka, ko ta kula da gida, ko ta kula da addini, ko ta kula da baƙi, ko ta wani abu don ta faranta maka rai, ka nuna kuma ka ji daɗi. Man la yashkurun nasa la yashkurun la. Wanda baya gode wa mutane ba, kakka ji cewa ai abinci na ne, ni na kawo aka dafa, dan me kuma zai daɗi in ce yayi daɗi. To wannan dai akwai kyautatawa a ciki. Sannan zama tattauna tsakaninka da matarka shine mas'ala ta 16. Ba wa mata lokaci. Kullum mata sukan ce abin da ke damun su game da mu maza shine care, time da respect. Mace tana son a bata kulawa, tana son a bata lokaci, kuma tana son a mutunta ta. Idan baka da ko sisi ma, idan kana wa mace waɗannan abubuwan guda uku, zaka shawo kanta kuma za ta zauna da kai lafiya. Saboda haka sai ka ga mata suna ta kawo ƙaran rashin lokaci. Mutum ya zo waje ya zauna a tabarma, a ta hira, a ta gulma, a ta munafunci, a ta tsurku. Ga matarsa can ya bata a gida, ta yi girki har ya huce, ta yi abinci har ya huce, ta yi kwalliya har ta susuce, har bacci ya zo kwalliya ta ɓaci, yana can waje yana ta hirar gulma da mutane. Kisa a lokacin da aka samu corona mata suka yi ta murna cewa an koro musu mazan su gida, an hana su fita. Haka ko da a ce tashin hankali ne ya faru aka sa dokar ta ɓaci, za ga mata da yawa sukan zauna da mazansu a gida, har ma suna ga cewa irin wannan abin yana taimaka musu, duk da musifa ce, amma tana taimaka musu wajen koro musu mazansu gida su zo su dinga hira a gida maimakon hirar bakin hanya wacce ba ta wuce gulma da cin naman mutane. Da haka wannan zama da tattaunawa, ai za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam duk da ya fi kowa lokaci mai mahimmanci, Domin shi Allah ya turo shi ne duk duniya ta shiru ta hannunsa. Da haka duk sakan ɗaya nasa ya fi kowane sakan muhimmanci a duniya. Amma duk da haka yakan zauna ya hira da matansa, ya tattauna da su, ya ji maganganunsu, ya yi musu. Har ma akwai lokacin da na Aisha ta bashi tarihin wasu mata guda 11 da suka yi zama hira cewa za su zo su faɗi, kowace za ta faɗi abin da ta shina game da mijinta. Shine hadisin Ummu Zar'i. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya zauna, bai yanke ta ba, bai ce ya gaji ba, bai ce yana sauri ba, bai ce bai da lokaci ba, sai da ya tsaya ya ji wannan labarin a daga bakin Nana Aisha daga farko har ƙarshe. Wanda yake nuna mana haƙuri da zama da iyali da sauraron su da kuma ba su dama su faɗi ra'ayinsu ko su faɗi damuwarsu ko a tattauna da su. Wannan lokacin yana da muhimmanci a dinga ba mata shi. Sannan na 17, kiranta da suna mai daɗi. Wasu sukan ga cewa matansu ba su da ƙimar da za su ba su sunaye masu daɗi ko na mutuntawa ko laƙabi mai ma'ana wanda za ta ji daɗi a ranta. Ga mutum wani mujarradin sunan matarsa yake faɗa haka kawai, ke Mero, ke Indo, ke a ina kike, da sauransu, yana ta zare mata ido, yana firgita ta. Amma za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa Aisha Aish. Me mana Aisha? Kaga daga Asha ya ishu Aishatan. Ka gani Aishatu, ka gani ismu fa'il ne na Asha ya ishu Aishatan. To sai ya cire tawun din da ya ce Aish ko Aish. Kaga tana jin daɗi kuma an gaya mata haka. Ka gani tahimi ko ya ce ya Humaira. Ka gani yana nufin kyakkyawa, ya kyakkyawa da muke cewa ɗin nan, ya kyakkyawa, ya mudubin zuciya ta yawa ya waye da irin waɗannan, ko da ƙarya ne dai mata suna jin daɗi. To waɗannan kalmomi masu daɗi ɗin nan shine Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ka gaya wa ɗan uwanka kalma mai daɗi, sannan ka gaya masa alheri. To kuma kaga ka wannan yana cikin wato kyautatawa. Na 18, yi mata kyautar ba zato ba tsammani. Mace tana son namiji ya dinga mata kyauta wacce bata zata bata tsammana ba. Ka ɗan samu abu kana tarin ka a waje bata sani ba, sai ka siyo mata wani abin da kaga ta daɗe tana tunani ko tana lissafi ko ta sa rai akan abin, kuma ba ta san baka da halin da za ka yi ko baka da ikon da za ka yi ko ba ta tsammanin za ka yi mata. To sai ka mata irin kyautar bazatan nan. Ɗan kunne take so na gwal, ka siyo mata, ko zobe, ko tana son wani kaya ko wani tufafi ko wani abin aikin gida wanda ta daɗe tana fatan ta mallaka, to sai ka mallaka mata wannan kyautar bazatan. Dama ce ta hadau ta habu, wato ku dinga yin kyauta za ku ƙara samun soyayya. To wannan shine abin da ya kamata mutum ya kiyaye dangane ga wannan matsala ta 18. Sannan na 19, fita unguwa ko tafiya da ita. Mafi yawa mu a al'adarmu jerawa da mace ko tafiya da mace ba al'adarmu ba ce. Sai ga sa ko a aikin haji sai ka ga matanmu an sauke su a masauki daban, mazansu kuma an sauke su a wani masauki daban. Wanda daga nan ya kamata a dinga tsara wa mutane irin wato abin da mutum zai package ɗin da mutum yake so. Akwai package ɗinka da ɗakinka kai da iyalanka, amma ƙarin kuɗi za a yi maka, a yi maka ƙarin kuɗi a ba ku ɗaki kai da matarka. Ya zama wani special package ne wanda mutum yake buƙata in yana so ya tafi da iyalansa ko yana son ya zauna guri ɗaya da iyalansa, a gaya masa cewa to akwai ɗaki amma za a yi maka ƙarin kuɗi domin mutum huɗu ake sakawa. Amma ka zo nan a haɗa ka da ƙatti bakwai a ɗaki, can matan ka haɗa su da mata bakwai a ɗaki. Ka gani kai baka gama ta kawai ita bata ga mijinta ba, kuma kun zo aikin hajji. Amma za ga Laraba duk inda za su suna tafiya da matansu. Amma in kaga gungun mata ba maza to matanmu ne, in kaga gungun maza ba mata to amma za ka ga su, in kaga 'yan Indonesia, 'yan Malaysia, 'yan India, mafi yawa za ka ga cewa tare da mazansu da mata suke tafiya. To kaga wannan shi ma wata koyarwa ce mai kyau. Kuma haka Annabi alaihi salatu wassalam ya je haji da matansa, ya je umara da matansa, ya je jihadi, inda kawai bai je da mace ba daga hijira sai Isra'i. Amma duk wata tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ne da iyalansa bayan an fare masa wahayi. Wanda wannan ke nuna cewa su ma kansu ilimi suke karawa. Domin wasu ruwayoyin ma da muka samu daga Nana Aisha game da wasu ƙadiyoyi da suka faru, duk sun faru ne a lokacin tafiya ko a lokacin balaguro. Da haka yin tafiya da mace yana ɗauke mata kewa, yana ɗauke mata damuwa, yana kuma sa ta ƙara kusantarka ta kuma ka ƙara fahimtar ta ma. Domin a lokacin ne za ta samu daman ma in akwai wata damuwa a ranta ko tana da wasu buƙatu ko wani abu, ta iya fitowa ta gaya maka abin da yake damunta a rai. Tunda daga kai sai ita, kuma ba girki take ba a lokacin tafiya, kun sauka a hotel an kawo muku abinci, oda kawai za ku yi ta yi. To mace ko in ta ga ta yi oda ta faɗi abin da take so a kawo mata, to za ta ƙara jin daɗi a ranta. Sai ka ga Kwaɗayin wannan abincin ma da abin da take so an kawo mata ɗin zai sa kaga ta saki jiki. In tana da wata damuwa, sai ta fito ta gaya maka damuwar. Saboda haka maganan tafiya da iyali, ko da a ce ba doguwar tafiya ce wacce za a yi balaguro ba, a tafiya ce ta cikin gari, zo ki raka ni unguwa ko zo raka ki unguwa. A ce kai ka kai matarka ma gidansu ta gaishe da iyayenta, shi ma daraja ne. Ku je tare, mai ka ce je ki gaishe da iyayenki, mu je mu gaishe da iyayenmu, ba iyayenta ba ne ita kaɗai, iyayenku ne ku biyu. Zo mu je mu gaishe da babata, zo mu je mu gaishe da babarki, zo mu je mu gaishe da danginku, zo mu je mu danginmu, danginku da danginmu, babarka da babarta. Lamirin ya zama ana haɗawa, babanmu ta wajenki, babanmu ta wajena. Sun ta dinga jin cewa an ɗauki babarta da daraja, an ɗauki babanta da daraja, kuma ita ma an darajta ta. Wannan abin ba kasafai maza sukan yi shi ba, saboda suna da sauri da gaggawa. Su kuma mata al'amarinsu akwai nawa, akwai rashin gaggawa da rashin sauri. To muna fata Allah ya ba mu ikon kiyaye waɗannan abubuwa. Wassalamu alaikum.